Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Rundunar Hizba ta ce ba ta yi san matan Shatu Garko sarauniyar kyau ta bana da iyayenta zuwa hukumar ba, sai dai ta ce ta gayyace su ne domin yi musu nasiha da kuma gyara kayanka wanda bai taɓa zama sauke mu raba ba. Hattara dai iyaye musamman masu zumuɗin kai 'ya'yansu makarantun ƙabilu, domin kuwa zancen nan da nake da ku rundunar tsaro ta Civil Defense ce ta bankaɗo shugaban wata makaranta mai zaman kansa a nan Kano yana wa ɗalibansa fyaɗe. Wa iyazu billahi. Sakamakon kamanceceniya da maza ta kowace fuska ya sanya 'yan ƙasar Faransa ke cewa matar shugaban ƙasar Emmanuel Macron ai wani gardi ne ya ji aka sanya masa fasali zuwa mace. Sai a biyo mu don jin yadda matar ta ce za fa ta ɗauki matakin shari'a. Da yake yau Laraba ce da Bahaushe kan wani ƙabila ta ba wa ranar samu. Don haka ne ma muke fatan ƙarƙare wannan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Tun bayan sanar da sunan wata matashiya mai suna Shatu Garko da aka ce 'yar asalin ƙaramar hukumar Garko ce a nan Kano a matsayin sarauniyar kyau ta bana wacce aka ce ta zamanto ta fi kowace mace kyau a faɗin Najeriya. Ya sanya al'ummar jihar Kano suka shiga ruɗani, domin kuwa ita ce mace ta farko 'yar asalin jihar Kano da aka ji ta taɓa zama sarauniyar kyau. Kuma al'umma sun san cewa zaɓen sarauniyar kyau ba abu ne mai kyau ba, har ma malamai na kallon cewar zaɓen sarauniyar kyau fa ya saɓawa tanade-tanaden addini da kuma al'ada. Amma dai tun bayan sanarwar al'ummar jihar Kano sun ja bakinsu sun yi shiru. To amma ba iya cewa dangane da kalaman da ke ta yawo cewar Hizbar ta gayyaci iyayen Shatu Garko sarauniyar kyau ta ƙasa da kuma iyayenta, an samu ƙaulani wai zantuka guda biyu da kuma kalaman cin karo da juna tsakanin kwamanda janaral na hukumar Hizba da kuma darakta janaral, domin ku a daidai lokacin da darakta janaral na hukumar Hizbar wato Dr. Musa Aliyu Kibiya ke cewa ai kwamandan Hizba ya yi nasiha ne da jan kunne da gargaɗi da iyayen Shatu Garko da kuma ita kanta Shatu Garko kan cewar abin da aka yi na zaɓen sarauniyar kyau ya saba wa addini da al'ada. Ga ma dai kalaman shi darakta janaral na hukumar Hizba.
Yarinya ba 'yar jihar Kano ba ce, kuma amma ya tabbata ɗin 'yar jihar Kano ce, ba wannan matakin na gayyata ko na kiran koma waye dai da wannan abu ya shafa, amma dai muna nan muna yin nasihohi da kuma jan hankali, wanda dama kuma shine abin da wannan hukuma ta fi mai da hankali a kai.
To kamar yadda muka ga muku an samu cin karo da juna, kwatsam kuma sai ga kwamandan Hizba Dr. Muhammad Sani Harun Ibn Sina ya fito ya ce ya zama wajibi a gayyato wannan sarauniyar kyau Shatu Garko da kuma iyayenta, tun da dai an ce 'yar asalin jihar Kano ce kuma musulma ce aƙila baliga. Don haka sai an gayyato ta a tare da iyayenta don jin musabbabin abin da ya sa ta shiga wannan zaɓe na sarauniyar kyau.
Mun yi bincike an ce musulma ce, kuma sannan 'yar Garko ce, ba na 'yar asalin jihar Kano ce, garin da shari'a take aiki, Hizba take aiki. Da haka za mu gayyaci mahaifanta mu sanar da su illar yin haka, don kada ta zaci cewa yin wannan abun halak ne ta ci gaba da yi ko wasu su yi koyi da ita.
To wannan kenan. Hattara dai iyaye musamman ma waɗanda suke da zumuɗin kai 'ya'yansu makarantu masu zaman kansu da ƙabilu ke ta yawan buɗewa a faɗin jihar Kano. Zancen nan da nake da ku dai, tuni hukumar tsaro ta Civil Defense a nan Kano ta gurfanar da shugaban wata makaranta mai zaman kanta a gaban kotu sakamakon zarginsa da yi wa ɗaliban makarantar fyaɗe. Mai magana da yawun rundunar ta Civil Defense wato Ibrahim Idris Abdullahi shine ya bayyana hakan a yau ga manema labarai. DSC Ibrahim ya ce wanda ake zargi mai suna Olaruwajin Adekunle an kama shi ne yana lalata da ɗaliban nasa a cikin makarantar tasa, kuma tuni aka gurfanar da shi a gaban kotu domin dai a ɗauki mataki a kansa. Ya ƙara da cewa wanda ake zargi ya amsa laifinsa bayan da rundunar ta fara bincike a kansa.
Tuni binciken ma ya ma gama nisa, maganan ma da muke da kai yanzu haka ma gurfanar da shi a gaban kotu domin alkali ya masa hukunci, yanke masa hukuncin da ya dace daidai da wannan mummunar ta'ada da yake aikata ga waɗannan ƙanana ƙananan yara.
Ita ma dai guda daga cikin ƙananan yaran da ake zargin Olanrewajun ya yi musu fyaɗe ta yi ƙarin haske kan yadda ya aikata saƙa a mugun zare tare da su. Shi ma dai Olanrewajun daga ƙarshe ya ce ya aikata abin da ake zarginsa da shi, amma dai ya ce ruɗin Iblis Ellis ne ya sauka a kansa, na haka ya ƙetare iyaka.
Yes, actually the two of them, but the other smallest one, which is Fidosi, I didn't.
To Allah Ubangiji ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Na yau da gobe.
To madalla. Ana kuma ƙoƙarinta na inganta alaƙa tsakanin 'yan sanda da jama'a, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sama'ila Shu'aibu Dikko, wato na gari na kowa, ya gana da ƙungiyoyin masu ababen hawa waɗanda suka haɗar da direbobin manyan motoci da na ƙurƙura da kuma direbobin baburan adaidaita sau. A wani ƙwarya-ƙwaryen taro da ya gudana ofishin 'yan sanda masu lura da zirga-zirgar ababen hawa wato MTD. An gabatar da jawabai tare da sauraron tsokaci da ma ƙorafe-ƙorafe na masu ababen hawa domin samun fahimtar juna. Ga dai kaɗan daga cikin jawaban wasu wakilai na ƙungiyoyin masu ababen hawa da suka halarci taron.
Mai girma kwamishina, roƙon da muke yi a cikin wannan zama mai albarka, wato roƙo ne wanda muke yi akan direbobi, wanda za ka tarar da mutum yana ba da hannu ba tare da fitowa yi traffic ba ko fitowa yi patrol akan direba, sai ka wayi gari an tsallako masa, an karɓa masa wani kuɗi mai nauyi a hannunsa.
Komai kanan ka da kyau ka ƙara da wanka, kuma mun zo gaban uba da kaka, kaga idan muka ɓoye wani kukan, to gaskiya mun yi wa kanmu zalunci. Akwai direbobi da za su fito empty ma wani lokaci daga gida suna mota, in an haɗu da su ba komai fa sai an shiga motar, kuma kun san in dai an shiga ba za a rabu lafiya ba, ko ba gaskiya ba?
Da yake jawabinsa, shugaban sashen lura da zirga-zirgar ababen hawa na rundunar 'yan sanda ta Kano, SP Magaji Musa Majiya, ya bayyana aniyarsa ta ci gaba da yin aiki hannu da hannu da masu ababen hawa a jihar Kano.
Ina so shugabannin direbobi sani, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya amince da dukkanin laifi ɗan ƙanƙani wanda mutum yake da uzuri cewar an yafe masa, a yi masa gargaɗi gobe kada ya kuma. Hakan yasa muke da kyakkyawa alaƙa, dukkanin abin da yake faruwa mukan haɗa kai da shugabannin ƙungiyoyinsu, me matsala, ina za a warware, ba ma yi mu kaɗai ranka dai.
Shi ma'ana sa ɓangaren kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Ismaila Sha'ibu Dikko ya ce 'yan sanda za su gaba da aikinsu tukuru na aiki tare da jama'a ba tare da tsangwama ba. Haka ma ba zai hana aladabtar da duk wanda aka sani da karya doka ba.
To na ji ƙorafe-ƙorafe, amma abin da nake son in faɗi a nan shine mutum fa ba zai yi laifi a ƙyale shi ba. Doka ya kamata ta ɗauki matakin da ya dace, kuma ya danganta ga irin laifin da mutum ya yi. Idan wanda za a iya gargaɗan shi ne a gargaɗe shi, mun riga mun musu maganan nan. Amma wanda zai sha wasu ƙwayoyi masu gusar da hankali ya hau titi ya yi abin da bai dace ba, in aka same shi ba za a bar shi ba. Kar ku yi tunanin don muna sa wannan kaya mu ma mun fi ƙarfin doka. Wallahi ba mu fi ƙarfin doka ba. In muka yi ba daidai ba, to doka za ta bi da mu kamar yadda ya kamata.
Wannan taro dai ya samu halartar mukaddashin kwamishinan 'yan sanda mai kula da ayyuka na musamman wato DCP Balaraba Sule, sarkin dawaki mai tuta na masarautar Gaya, da kuma mukaddashin kwamishina a ɓangaren mulki wato DCP Abubakar Zubairu, da kuma shugaban 'yan sanda na ƙarƙashin ƙasa na rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdulkarim Abubakar, da kuma ɗan kishin al'umma ambasada Mutar Gashash, da ma sauran wakilan ƙungiyoyi na matuƙa ababen hawa. To wannan kenan. Shi ma dai wani matashi ya shiga hannu bisa zarginsa da satar wani ɗalibi. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Frank Mba ya bayyana haka ga manema labarai a Abuja. 'Yan sandan sun cafke matashin kan zarginsa da sace wani yaro mai shekara 9 a duniya. Ya ce matashin ya ɗauki yaron daga makaranta, inda ya shaida wa yaron cewa iyayensa ne suka turo shi ya ɗauke shi zuwa makarantar koyon kwamfuta. Mba ya ce daga nan ne matashin ya riƙe yaron a hannunsa har sai da iyayen yaron suka biya shi naira miliyan 1 kuɗin fansa. Daga bisani aka yi nasarar kuɓutar da yaron, sa'an nan aka miƙa shi ga iyayensa. Ya ƙara da cewa an yi nasarar cafke matashin bayan shigar da ƙara da iyayen yaron suka yi kan ɓatan ɗan nasu.
To an gaida Zakariya, Allah Ubangiji ya kiyashe mu da son zuciya wanda 'yan magana kan ce ɓacin zuciya. Su kuwa 'yan ƙasar Faransa sun shiga ruɗani bayan da aka fara hasashen cewar matar shugaban ƙasar wato Emmanuel Macron asalinsa wani ƙaton gardi ne ya ji aka sauya masa halitta ya koma mace. Wakiliyarmu Ikilima Ibrahim Ƙofar Na'isa tana da ci gaban labari.
Uwargidan shugaban Faransa Brigitte Macron za ta shigar da ƙara kan wani zargi da ake yaɗawa a intanet cewa ta sauya jinsinta zuwa mace bayan an haife ta namiji. An wallafa labarin ne a wani shafin masu tsatstsauran ra'ayi tun a watan Satumba, wanda wasu suka ci gaba da yaɗawa. Daga cikin masu yaɗawa har da masu adawa da mijinta, Shugaba Emmanuel Macron, da suka ƙunshi masu adawa da rigakafi. Brigitte Macron tana da 'ya'ya uku manya da ta haifa a aurenta na farko. A jita-jitar an yi iƙirarin cewa an haife namiji, aka raɗa mata sunan Jean-Michel Trogneux. Sunan ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ambaci sunan sama da 10,000 a Twitter.
To an gaida Ikilima, Allah Ubangiji ya sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani matashi mai suna Baharu Usman da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka rubuto masa ₦100,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa da shan leɓen sama da ya cinye sakamakon wata lalura da ta same shi. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi ƙorafin wata mata wata ta shigo tana ta sharɓar kuka sakamakon ciwon zuciya da ya kama ta. Wannan baiwa Allah ne da ta shigo tana ta sharɓar kuka, ta ce mijinta ya ce bai ta je neman taimako ko ina ba, sakamakon bai da yanda zai taimaka mata. Don haka ta ce babu yanda za ta yi, haka ne sanya ta shigo filin Inda Ranka tana ta roƙon bayan Allah da samu a taimaka mata.
35,000 ne.
Kuɗin magani?
Eh, da na magani da na hoton da za a yi ma. Ina roƙon bayan Allah su taimaka mani don girman Allah. A samu a yi mata za ta san in san halin da nake ciki, ko na samu irin shan magani ko na ji sauƙi.
To Allah Ubangiji ya sanya a dace baki mafita, da kuma fatan al'umma za a taimaka mata da wannan kuɗi da wannan baiwa Allah ta nema. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Adamu Ibrahim, matashi ɗan shekaru 30 a duniya. Wannan bawan Allah dai ina kwance a asibitin Muhammad Jidda, inda yake neman tsabar kuɗi har ₦900,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki sakamakon lalurar ƙashi da yake fama da ita. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Ramatu Abubakar. Wannan baiwa Allah ita ma tana fama da lalurar ƙashi kuma tana kwance a can asibitin ƙashi na Dala. Filin Inda Ranka kuma ya karɓi takarda ta wani ɗalibi mai suna Ismail Abdullahi Usman da ya samu gurbin karatu a kwalejin fasaha da ke nan Kano. Wannan ɗalibi dai ya ce ina neman ku taimaka masa da ₦19,950 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Yanzu kam lokaci ya yi da zan gayyato wakiliyar mu Zinira Garba Baban Ladi da za ta shigo ɗauke da wasiƙar mu ta kaico.
A ci gaba da wasiƙar mu ta kaito a makon da ya gabata, mun tsaya ne a inda wannan bawan Allah yake shaida mana cewa ya kashe kuɗaɗe masu tarin yawa kafin ya auri wannan bazawara. Ga tarin al'adunsu masu wahala, amma duk da haka sai da ya yi su. Ya ƙara da cewa sai da na shekara guda ina adashi, ga kadarori na muhimmai da na salwantar duk ta dalilin wannan aure. Duk kuma ba isa ta suka yi ba sai da na haɗa da bashi. Ta sa ni na kama mata dan ƙareren gida a unguwar 'yan gayu. Ranar ɗaurin aure ta zo, na kasa zaune na kasa tsaye, duk wanda ya ganni a wannan ranar ya san ina cikin farin ciki. Domin ko buƙatata ta biya, na auri irin macen da nake so. Aka ɗaura aure, amma abin da ya bani mamaki, rabona da in yi waya da amarya tun kafin a ɗaura mana aure. Daga wannan lokaci ban ƙara jin ɗuriyarta ba. Ina ta gwada wayarta, amma amsa ɗaya take bani. Magariba na yi na tafi gidansu, ina zuwa ƙofar gidan na aika yaro, sai aka ce min ai ba sa nan. Ba kowa a gidan daga ita har yayar tata. Na rasa wa zan tambaya in san halin da suke ciki, domin kuwa ban san kowa ba daga ita sai yayan nan tata sai mijin yayarta. Tun daga wannan rana nake ta bulayi. Ban ƙara jin ɗuriyarta ba sai bayan kwana 19 da ɗaura aurenmu. A wannan lokaci ne take sanar da ni da in sake ta in na ga dama, in kuma ba haka ba in je in ta rayuwa da aurenta. Domin dama ni auren kisan wuta ta yi niyyar yi da ni, kuma an riga da an gaya mata halina, shi yasa ta aure ni domin ta koya min darasi. Da fatan masu hali irin nawa za su tuba su daina.
To an gaida Zinira da kuma fatan gani ga wani an ce ya ishi wani tsoron Allah. Duka daga kuma a nan shirin Inda Ranka zai daga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Bashir Sharfaɗi. Abraman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sada da ku, ni kuma Yusuf Ala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.